Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Tsakanin Su, wallafar Aisha Angel. Tun biki saura kwanaki 5, Rumana ta koma gidansu. Kwance take akan doguwar kujera, idanunta a rufe. Tunda aka ce mata an ɗaura auren, ta tsinci kanta a cikin wani yanayi wanda ta rasa gane na menene. Shine ta buɗe ɗakin Umma ta kulle ta kwanciyarta, daga hoda sai kwalli ne kawai a fuskarta. Amma ta yi kyau abinta. Tana sanye da rantsatsen leshi ɗinkin doguwar riga, wacce ta yi mata cif-cif, ta sha kyau abinta. Knocking aka yi tare da sallama, ta miƙe tare da buɗe ƙofar ta koma ta kwanta akan doguwar kujera. Nana Firdausi ta shigo riƙe da kalanda. Tana sanye da ankon da suka yi na doguwar shadda brown. Nana Firdaus ta ce, "Halima take ce min kina ina, duk ɓoyen da ango yake yi yau dai mun gan shi, amma kika ce da kaɗan ya girme ki. Amma a hoton sai na ga kamar zai kai sa'an yaya Abdulrahman." Rumana ta miƙa hannu ta karɓi kalandar yayin da gabanta yanke ya faɗi a sanadin ganin hoton Ashram akan kalandar a maimakon hoton Adil. Ta so ta rikice, sai ta yi saurin gyara yanayin fuskarta, ta ƙaƙaro murmushi ta ce, "Ki duba da yaro ne, hoton ne ya mayar da shi haka." Nana Firdausi ta ƙara kallon hoton ta ce, "Anya kuwa, ni fa kallon shekaru nake masa. Haka nan kawai kin tada ma ɗan uwan mu hankali, ya rabu da ke saboda wannan wanda bai fi shi da komai ba. Aikin kwafsa, zan faɗa miki gaskiya ne. Allah kin bani haushi. Muna murna damuwar yaya Abdurrahman ta ƙare. Kwatsam sai muka ji labari mara daɗi akan rabuwarku." Romana ta kaɗa kai ta ce, "Nana Firdaus, zan tambaye ki, shin kin san yadda aka yi Abdurrahman ya aure ni?" Nana Firdaus ta ce, "A'a." Romana ta ce, "Shin kin san me ya maida alaƙa ta da shi soyayya?" Ta ƙara cewa a'a. Romana ta ce, "Kin taɓa sanin yadda muka yi zaman auren mu?" Nan ma Firdausi ta girgiza kai. Romana ta ƙara cewa, "Shin akwai wanda ya faɗa miki dalilin rabuwar mu? Ko kuma kin san dalilin da yasa ya sake ni kuma ya ƙi mayar da ni? Shin wani ya faɗa miki cewa da san raina ya sake ni?" Nana Firdausi ta ƙara girgiza kai. Romana ta ce, "Hawaye akan ruwa kenan. Idanuwan da suke fitar da shi ne kawai za su fahimci launinsa da kuma raɗaɗin da yake fita da fitarsu, kamar zane ne akan ruwa mai wahalar gane kamanni." Ta ja numfashi ta ce, "Hawaye akan ruwa mai wahalar gane kamanni, kamar yadda idan hawaye suka zuba akan ruwa ba a tantance launinsu da na ruwa. Kamar haka ne wasu hawayen mai zubar da su ne kawai ya san raɗaɗi, kunci da damuwar da ke tattare da zubar da su. Kada ka taɓa izgilanci wa mai hawaye. Wata damuwar a zuciya take tana ragargazar mai ita. Zubar da hawayen ne kaɗai yake rage raɗaɗinta." Ta dube ta tace, "Don haka kar ki ɗaura laifi akan abin da baki san yadda yake ba. Nana Firdausi, tunda har baki san amsoshin waɗancan tambayoyin da na yi miki ba, to ki yi shiru da bakinki domin gujewa yanke hukunci akan abin da baki da ilimi akai." Jina na Firdausi ta yi jikinta yayi sanyi, ta ce, "Afwan, ban yi miki magana domin ki ji haushi ba." Daga nan ɗakin ya ɗauki shiru, Nana Firdausi tana fita, Rumana ta miƙe ta fita ita ma. Ta kutsa ta cikin mutane zuwa ɗakinta, ta buɗe ta shiga tare da danna masa lock, ta haɗe bayanta da ƙofa tare da sulalewa a ƙasa, fuskar ta ɗauke da damuwa, ta ce, "Wayyo ni Rumana, wai yaushe ne zan fita daga wannan tsaka mai wuyar da rayuwata take a ciki? Daga taimako yaya Abdulrahman ya so shiga tsakanin su, ya tarwatsa farin cikin mu. Yanzu kuma yayan saurayina ya yaudare shi ya shiga tsakanin su, ya tarwatsa min farin ciki a karo na biyu. Damuwar da nake nunawa ita kashe aurena na farko. Amma a wannan karan zan zama jaruma, zan kyautata wa mijina, in yi masa biyayya, ba zan taɓa bari ya ga damuwa a tare da ni ba. Zan koya wa zuciyata son mijina, zan zama abin alfahari a wajen iyayena a wannan auren." Kuka ne ya ci ƙarfinta, ta ɗaura hannu a ka tana mai fashewa da kuka. Ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha." Ankara da za a iya jiyo ta ya sa ta miƙe da sauri ta shiga ban ɗaki. Ta yi zaman dirshan a cikin bahon wanka, ta sakar wa kanta ruwa yayin da ruwan yake sauka a jikinta tana mai ci gaba da kuka. A daidai wannan lokacin abubuwa daban-daban ne suka faru da waɗannan mutane ukun. Rumana tana zaune a cikin bahon wanka tana rusa kuka na halin tsaka mai wuya da rayuwarta ta ƙara shiga. Adil yana kwance dafe da zuciyarsa da take masa ciwo kamar za ta faso ƙirjinsa ta fito. Shi kuma Ashram tashin hankalin cewar da Nena ta yi sai ya saki Rumana ya saka shi ruɗani sosai da tashin hankali na fita hayyaci. Abba ne ya shigo ya nemi ganinta, sai dai babu ita babu labarinta. Ɗakinta kuma a kulle yake. Nana Firdausi ta duba ɗakin Umma inda ta bar ta ɗazu, shi ma bata ciki. Ta koma ta sanar da Abba, ya ce, "Okay, bari in kira ta. Ki je kawai, Allah ya yi miki albarka." Ta amsa da amin. Tana cikin bahon wanka ta ji ƙarar wayar Ta wacce bata san lokacin ta shigo da ita ɗakin ba. Ta miƙe jikinta yana ɗigar da ruwa, ta fito bedroom ɗin, ta ɗauki wayarta. Daga ɗaya ɓangaren Abba ya ce, "Ki same ni a falo na." A sanye ta ce, "To Abbana." Daga haka ta ajiye wayar, ta juya ta koma ban ɗaki. Ta zare kayanta, ta ɗauro tawel, ta fito. Ta saka ɗaya daga cikin ɗinkunan fitar biki da ta ɗinka ta fita. Ta same shi a falo, ta zame a ƙasan kafet. Ya dube ta da tausayawa ya ce, "Me ya faru na ga idanuwanki kamar wacce ta yi kuka?" Ta girgiza kai ta ce, "Babu komai." Ya ce, "Ko har kin samu labarin wanda kika aura?" Ta ɗago da sauri tana kallon sa, sai kuma ta yi ƙasa da kanta. Abba ya ja numfashi sannan ya ce, "Rumana, ban san cewa Ashram ne wanda zaki aura ba sai yau. Amma kuma ba zan faɗa miki ban ji daɗi ba, domin Ashram yaro ne mai tarbiyya da sanin ya kamata. Yana bani girma, yana ganin mutuncina, yana ɗauka ta a matsayin uba. Ko kaɗan bana adawa da ƙaninsa Adil, sai dai a karan kaina na fi son ki da Ashram, don haka ina son ki nutsu ki kwantar da hankalinki. Wata rana sai labari." Ta gyaɗa kai ta ce, "Insha Allah zan zama mai biyayya a gare shi." Ya ce, "Allah ya miki albarka." Ta amsa da amin. Abba ya numfasa ya ce, "Ko mahaifiyarki kada ki faɗawa, ki yi shiru da bakinki, domin fitar da maganar babu abin da zai haifar sai surutun mutane da zai iya kaiwa ga rushewar auren. Ni kuma bana son a fara ƙirga miki aure da ƙananan shekarunki." Ya yi mata nasiha sosai, sun jima yana mata nasiha kafin ta koma ciki. A gidan su ango Ashram sai da aka kai ruwa rana, sannan ne ta yarda da cewa Adil ne ya bar wa Ashram yarinyar. Daga nan maganar sai ya saki Rumana ta mutu. Karfe 10 na dare, Rumana ce zaune a tsakiyar makeken royal bed ɗin da ke bedroom ɗin, kanta lulluɓe, shiru ne ya ratsa ko'ina bayan da waɗanda suka kawo ta suka juya. Ɗakin ya haɗu maƙurar haɗuwa kamar a ƙasar waje. Sautin takun shi ta fara jiyowa, sai kuma ƙwanƙwasa ƙofa da yayyai sallama. Yana sanye cikin farar shadda ɗinkin babbar riga wadda ta sha aiki, ya murza hula tangaran. Ya tako tare da haurawa saman gadon a gefen ta kaɗan. Ya zuba mata idanu yana hasashen tashin hankali da tijarar da zai fuskanta daga wajenta. Ya dube ta ya ce, "Jasmine, abin da na yi abin turne da Allah wadai, amma ina mai tabbatar miki da ni ba mutumin banza ba ne. Duk wannan abin da na yi son ki ne sanadi. Tun ranar da Adil ya fara bani labarin ki na ji kina burge ni. A ranar da kika yi mistaken ɗina da Adil, a ranar ne na fara son ki tun daga kallon farko. Rumana, ban ce ki yi min uzuri ba, domin ban cancance shi ba. Na yi hali marar kyau, na yaudari ƙanina, na zalunce shi, na aure ki. Na saka shi a cikin damuwa, ke ma na saka ki a cikin damuwa. Na shiga tsakanin su, na tarwatsa muku farin ciki. Ina mai baki haƙuri. Rumana, son ki ne sanadi. Na san ƙalubalen da kika fuskanta a rayuwa. Ina ganin ni ne na fi dacewa da ke. Rumana, na fi su son ki." Muryarta a sanye ta ce, "Aikin gama ya riga da ya gama. Tunda ka ce ka fi so na da su, don haka ka nuna hakan a zaman mu a gidan nan kawai." Ashram ya waro idanu yana kallonta da mamaki. Ta saka shi a ruɗani da firgici. Sannan ya ce, "Please, kada ki yi min kisan mummuke. Na yi miki laifi, ki ɗago ki faɗa min baƙaƙen maganganun da kika tanada domin amayar min da su, ki faɗa min sunayen da suka dace da ni. Mugu, azzalimi kuma macuci. Don Allah Jasmine, kar ki cuci kanki, kar ki bari in yi miki kwarjini. Girma na ya riga da ya faɗa a idanuwanki. Don haka ki ɗago ki nuna min ɓacin ranki. Ki kira ni da duk wani mummunan sunan da ya zo miki a zuciya, domin na cancanci fiye da hakan." Ta girgiza kanta daga cikin mayafin da aka lulluɓa mata ta ce, "Ka ce kana sona, sannan kai ne ka fi dacewa da ni. Amma kuma yanzu ka zo kana cewa in yaɓa maka maganganu. So kake ina furtawa ina kwasarwa kaina zunubi? Na roki Allah abin da ya fi zama alheri a gare ni. Sai kuma gashi na aure ka. Don haka ba zan yi ja in ja da hukuncin Allah ba. Ba zan zarge ka ba ko kuma in yi abin da zai ɓata maka rai. Ashram ya tsira mata idanu da mamaki kwance akan fuskarsa ya ce, "Saboda me?" Ta ce, "Saboda kai mijina ne kuma ni matarka ce. Addinin Musulunci ya umarce ni akan in yi maka biyayya, in bi umarninka wanda bai kauce hanya ba. Don haka ko da abin da ka yi min ya fi hakan, babu kalmar da zaka ji daga bakina wacce ta danganci abin da kake son ji daga gare ni." Ya dafe kansa da ke sara masa ya ce, "Jasmine, ni mugu ne mai son kai kuma azzalimi. Ƙanina ya nemi in taimaka masa, amma sai na yaudare shi na auri wacce yake so. Na shiga tsakanin su, na tarwatsa muku farin ciki. Jasmine, akwai tsana da haushina a cikin zuciyarki a matsayina na wanda ya raba ki da wanda kike so a karo na biyu. Ki daina ɓoye abin da na yi tsammanin samu a zuciyar dukkan wanda aka yi wa abin da na yi miki. Jasmine, ki amayar da dukkan abin da ke cikin zuciyarki don Allah. Sai a lokacin ne ta yaye mayafinta ta dube shi, ta haɗe hannayenta waje guda alamar roƙo, sannan ta ce, "Please mana, ka ce kana so na, amma kuma ka bige da saka ni a hanyar da ba mai ɓullewa ba. Ta ya ina ƙoƙarin kaucewa ɗaukar wa kaina zunubi, amma kai kana neman ingiza ni? Kar ka saka in fara tantama. Anya kuwa da gaske kake akan san da kake ikirarin kana yi min?" Ya kama hannunta ya ce, "Ki yi, na yafe miki, ki amayar da dukkan abin da ke ranki. Ki yi min abin da na yi tsammani zan samu a wajen dukkanin macen da aka yi wa kwatankwacin abin da na yi miki a rayuwa. Please, kar Kar ki yi min kisan mummuke, ki faɗi ta cikinki, ki aibata ni, ki nuna min ɓacin ranki, ki doke ni, ki mare ni, kuma ki zage ni. Zuwa yanzu lamarinsa ya fara bata tsoro. Mutum sai ka ce mai aljanu, tana gabas yana yamma, ta nuna masa kudu ya nufi arewa. Ta yi baya da sauri tana faɗin, "Na faɗa maka ba zan iya ba, ka ce kana so na, amma sai kake ingiza ni akan in yi abin da zai saka ni cikin damuwa da tashin hankali na saɓawa mahaliccina. To ba zan iya ba, ba zan iya ɗaukar wa kaina zunubi ba. Tabbas babu son ka a zuciyata, sai dai kuma ban tsane ka ba. Ma'ana dai zan iya koya wa zuciyata son ka, kuma in so ka in ƙaunace ka." Ya kama hannayenta ya sumbata ya ce, "Rumana, ina son ki, kuma za ki fahimci hakan ne a zaman da za mu yi da ke. Tashi mu yi sallah." Ya duro daga saman gadon ya wuce ban ɗaki ya yi alwala, ya fito ya tsira mata idanu. Suna haɗa idanu ta yi ƙasa da kanta. Ya ce, "Ki shiga ki yi alwala kin ji?" Rumana ta matsa tare da durowa daga saman gadon ta wuce ban ɗaki. Ta kunna famfo tare da fashewa da kuka. Sai da ta yi mai isarta sannan ta yi alwala ta fito. Ya miƙa mata dogon hijabi har ƙasa ta saka. Ya ja su sallah raka'a biyu. Ya yi addu'o'i sosai yana mai dafa da kanta. Kaza guda biyu ya juye musu akan faranti. A gefe kuma yogurt ne da ruwa. Ya ce, "Bismillah kin ji?" Ta ce masa, "Okay." Ya ce, "Ko har kin fara jin haushi na ne?" Ji take yi kamar ta fasa ihu. Tana tsoron kada ta maido maganar nan ya kashe mata aure. Kamar yadda waccan maganar ta kashe aurenta da Abdulrahman. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Me yasa kake min haka ne? Idan bala'i kake so a yi maka, to ka je ka auri jarababbiya fitinanniya ahalin jaraba da masifa. Amma ni ban iya jaraba ba, kuma ban son tashin hankali." Sai ya ji zargi ya ɗarsu a ransa, ya kamata a ce ta nuna ɓacin ranta, amma sai take nuna masa ko a jikinta. Anya babu abin da take ɓoyewa kuwa? Ta share hawayen da ke kan fuskarta, ta ɗauki cokali mai yatsu tana tsakurar kazar. Ta ci sosai kasancewar rabanta da abinci har ta manta. Ta gama ta kora da yogurt. Ta miƙe zuwa closet ta buɗe kamar yadda ta yi tunani. Rigunan bacci ne birjik masu shara-shara kamar matacin koko. Ta zaro wata fara guntuwa mai shara-shara kamar matacin koko. Ta wuce ban ɗaki, ta cuɗe jikinta da sabulu sannan ta sakarwa kanta ruwa. Ta zira rigar wacce ta bayyana komai na jikinta. Ta yi wa jikinta ɓarin turarurruka sannan ta fito. Ta samu yana cin ragowar kazar da ta bari, ta raba ta gefensa ta haye saman gado. Tunda ta fito yake kallonta baya ko kyaftawa domin ta gama rikita shi. Bai yi wata wata ba, yayi sauri ya kammala sannan ya rage wutar ɗakin ya haura saman gado. Ya janyo ta jikinsa yana mata karatun soyayya mai wahalar mantawa. Da kansa ya tayar da ita sallar asuba, suka yi alwala ya ja su jam'i sannan ya koma bacci yayin da ita kuma ta yi wanka ta shirya cikin atamfa ɗinkin riga da zani waɗanda suka yi mata kyau sosai. Ta kashe ɗauri samfurin ture ka gatsiya. Ashram ya fara juye-juye yana haɗa zufa a sanadin mafarkin da yake waɗanda suke tattare da abubuwa na ban tsoro. Mafarkai ne masu tsoratarwa da razanarwa daga wannan sai wannan. Jallabiyar da ke jikinsa mai zip a gabanta ya haɗa bayansa da filo har guda biyu. Duk da esin da ke cikin ɗakin amma zufa yake haɗawa yana faman juye-juye. Fitowarta daga ɗakin closet ya yi daidai da farkawarsa a razane yana mai da numfashi. Da saurinta ta ƙarasa inda yake tare da riƙe shi, ta kwantar da shi a jikinta. Ya yi lamo yana mai da numfashi. Sai ta bari ya dawo hankalinsa sannan ta ce, "Habibi, menene ya faru?" Maimakon ya bata amsa, sai tsira mata idanu da yayi kamar wanda ya ga sabuwar halitta. Ta ce, "Me?" Ya ce, "Kin yi kyau ne." Ta ce, "Na gode, amma menene ya faru da kai, kai irin wannan razanar?" Ya ce, "Mummunan mafarki na yi." Ta ce, "Baka yi addu'a ba?" Ya girgiza kai ya ce, "Na manta ne." Sai kuma ya tsira mata idanu, ta ɗan ture kansa ya ce, "Haba Jasmine." Kallon da yake mata yana saka ta jin kunya, ta yi ƙasa da kanta. Ta ce, "Ina kwana?" Ya amsa da lafiya lau, kin tashi lafiya? Ta ce, "Alhamdulillah." Ya ce, "Ya baƙunta?" Ta ce, "Babu wani baƙunta domin na zama 'yar gida." Ta faɗa ne kawai domin ta nuna masa ta shirya zaman kuma da zuciya ɗaya, amma ƙasan zuciyarta ta san cewa akwai baƙunta a tattare da ita tunda ba sabawa ta yi da gidan ba, shi ma kuma ba sabawa ta yi da shi ba. Ta miƙe tana faɗin, "Bari in haɗa maka ruwan wanka ko?" Ya kama hannunta ya mayar da ita ya zaunar da ita yana binta da wani mayataccen kallo ya ce, "Na hutar da Jasmine." Ta ɗan ware idanu ta ce, "Wace ce Jasmine kuma?" Ya nuna ta ya ce, "Ke mana." Ta girgiza kai ta ce, "A'a, ni suna na Rumana." Ya ce, "Ni kuma na kira ki da Jasmine." Ta murmusa ta ce, "To na gode, Allah ya bar ƙauna." Har ta kai bakin ƙofa ya kira sunanta. Ta tsaya cak tare da juyowa. Ya duro daga saman gadon tare da tsayawa a gefenta. Ya naɗe hannuwansa a ƙirji yana kallon fuskarta yana murmushi. Ya saka hannu ya ɗago fuskarta kamar mai raɗa ya ce, "Jasmine." Ta ɗago ta ɗora daradaran idanuwanta a kansa. Ya zuba wa ƙunshin jallallan da ke hannunta idanu ya ce, "Ya yi kyau sosai. Satar amsa ta farko a kaina na abin da baki sani ba shine ina buƙatar son ƙunshin jallalle a hannun farar mace." Ta murmusa ta ce, "Godiya nake." Ya ce, "Amma baki iya fushi ba ne?" Ta turo baki tana yarfe hannuwa irin na shagwaba ta ce, "Wai wani irin miji ne wannan mai so ya sanya matarsa a hanyar da ba daidai ba?" Ya ware idanu ya ce, To yi haƙuri, daina fushin, tuba nake. Ita ma ware nata idanuwan ta ita ce, ai ni ba fushi na nuna ba, shagwaba ce kawai na yi. Yayi dariya ya lakuce hancinta ya ce, kuma ta yi miki kyau ba? Janye hannuwanta ta yi tare da aika masa kiss ta iska. Ta ɗage gira ta juya ta murɗa handle ta fita, yayin da ya wuce ban ɗaki yana murmushi. Ta shiga ban ɗakin da ke a falo ta yi wanka mai isarta, ta wanke fuskarta ta wuce kicin domin haɗa musu abinci. Ashram yana haɗa ruwan wanka yana tunanin Rumana yana murmushi. Bai san ruwan yayi zafi sosai ba. Ya zira hannu yayin da wani mugun zafi ya shige shi. Ya rintse idanu yana jin azabar zafin. Dauriya kawai yake yi, amma jin zugin yake yi sosai. Ya ƙara haɗa wasu ruwan ya yi wanka, inda sabulu ya rinka taɓa hannun yana jin zafi, yana sakin ƙaramin ihu shi kaɗai a banɗaki. Shigowarta ya yi daidai da fitowarsa yayin da idanunta suka sauka akan hannun da ya toye da ruwan zafi. Ta ƙarasa inda yake da sauri tana duba hannun, fuskar ta ɗauke da damuwa. Ta ce, "Subhanallah, menene ya samu hannunka? Garin yaya ka ƙone haka?" Duk ta ruɗe tana jera masa tambayoyi, fuskar ta ɗauke da tsantsar damuwa kamar za ta yi kuka. Ya dafa kafaɗarta yana murmushin dole ya ce, "Nutsu, kwantar da hankalinki, babu komai, toyewa ce kawai." Ya faɗa ne kawai amma zafi hannun yake masa sosai kamar za ta yi kuka ta ce, "Garin yaya ka ƙone?" Ya ƙaƙaro murmushi ya ce, "Soyayyar ki ce ta yi min yawa, ina tunanin ki har ruwan suka yi zafi ban lura ba, sai da na sanya hannuna na ji." Ta yi raurau da idanu ta ce, "Sorry, ka ƙone a sanadina." Ya ce, "Ba laifinki ba ne, kin ji? Ki yi min dressing, ko da yake a ruɗe kike, kina iya yi min kuka, ni kuma ba na son ganin hawayenki, miƙo min wayata." Ya nuna mata wayarsa da ke akan bedside drawer, ta ɗauko ta miƙa masa. Cikin mintunan da ba su wuce 20 ba, doctor ya iso. A falo ya yi masa dressing hannun, tana tsaye a matakalar bene tana kallo, idanunta sun yi raurau kamar za ta yi kuka. Haka take, abu kaɗan yake sanya ta kuka. Tana da tausayi musamman ga mara lafiya. Shi yasa ta zaɓi ta karanci fannin da ya shafi lafiya domin ta ba da gudunmawarta ga marasa lafiya. Doctor yana fita, Ashram ya ware hannuwansa. Ta ƙarasa tare da shigewa jikinsa, ya rungume ta tana jera masa sannu, fuskar ta cike da kulawa. Ya zuba wa labbanta idanu yana murmushi. A gefe guda zafi hannunsa yake masa fiye da kima. Ya ce, "Bari in wuce gurin aiki kada in yi latti." Ta dube shi da mamaki ta ce, "Kana nufin baka ɗauki hutu ba dama?" Ya girgiza kai ya ce, "Eh, ban ɗauka ba gaskiya." Cike da mamaki kamar za ta yi magana sai kuma ta fasa ta ce, "Okay, mu je ka yi karin kumallo tukunna." Ya kalle ta da wasa ya ce, "Me kuma karin kumallo?" Ta ce, "Kalaci." Ya ware ido ya ce, "Shi ma ban san shi ba." Ta ce, "Oh, amma dai cikinka ya san yunwa ko?" Ya miƙe yana dariya ya ce, "Wannan babu shakka na san shi." Suka jera tare zuwa dining table. Tana tsakurar abincin ya zuba mata idanu. Garin kallonta ya ƙware ya soma tare. Ta miƙa masa ruwa tana jera masa sannu. Da ƙyar tarin ya tsaya. Ta taimaka masa ya shirya cikin suit da kanta ta saka masa necktie yayin da ya zuba mata idanu yana murmushi. Ya yi mata kiss a goshi ya ce, "Ina ƙaunar ki Habibti." Ta rasayar da kai ta ce, "Na gode." Har mota ta raka shi sai ta ga fitarsa sannan ta juya ta koma ciki. Sai da ya je inda babu giftawar ababen hawa sannan motar ta tsaya. Yayi yayi amma motar ta ki tashi. Ya fito tare da jingina da ita. Ya fiddo wayarsa sai dai babu service. Ya ɓata fuska sai kuma ya yi murmushi yana mai tuna fuskar ta ya ce, "Love trip." Ya rataye briefcase ɗinsa a kafaɗa tare da rufe motar. Yana tafiya yana tuna Rumana yana murmushi. Akwai nisa sosai tsakanin inda motar ta lalace da kamfanin, amma haka ya taka a ƙafa. Wannan ita ce tafiya mafi tsayi da ya yi a rayuwarsa. Sai da ya ƙarasa sannan ya ji ƙafafunsa ba su iya ɗaukarsa. Ya miƙa makullin motarsa wa ɗaya daga cikin ma'aikatansa tare sanar da shi inda motar ta lalace. Da ƙyar ya ƙarasa elevator yana tafiya ƙafafunsa suna masa zafi yayin da yake ɗaga hannuwa ga masu kawo gaisuwa suna taya shi murna akan auren da ya yi. Ya yi turus ganin elevator under maintenance, ji yake kamar ya zube a ƙasa, amma abu ne da ba zai iya yi ba musamman a gaban ma'aikatansa. Ya bi ta emergency stairs, a kowane hawa sai ya zauna ya huta har ya ƙarasa ya zube akan kujera. Duk sanyin esin da ya haɗe ofis ɗin amma zufa yake yi. Ya ɓalle murfin bottle water sai da ya shanye rabinsa sannan ya ajiye, ya jingina bayansa da kujera yayin da yake jin sanyi yana ratsa shi kasancewar ya cire coat ya rataya a kujerar. Rumana tana zaune a falo tana kallon series har ta sake yin wanka ta sauya kaya zuwa riga da wando, ta yane kanta da mayafi. Lokaci zuwa lokaci tana tuna toyewar da yayi tun tana haƙuri har ta kasa ta kira shi. Ashram da ke zaune akan kujera a makeken ofishinsa ya yi murmushi sannan ya amsa wayar tare da amsa sallamarta. Ya limshe idanu ya buɗe ya ce, "Da fatan kina lafiya." Ta ce, "Lafiya lau, da fatan kana lafiya, da fatan ka isa ofis lafiya." Ya ce, "Lafiya lau." Ta yi dariya ta ce, "Ka yi min wayo ka tafi aiki ka bar da zaman kaɗaici." Ya ce, "Jasmine, zo in goya Ki. Ta waro idanu, ya ce, "Ko in dawo ne in ɗebe miki kewa?" Ta girgiza kai ta ce, "A'a, na hutar da kai, ka ganni nan kallo nake yi, kuma sun gama zan kwanta in yi barci." Ya ce, "To rufe idanuwanki in yi miki hira." Ta rufe idanuwan nata kuwa ta ce, "Na rufe." A nitse yake motsi da labbansa yana ba ta labarai na barkwanci har bacci ya awon gaba da ita. Sai a lokacin ne bakinsa yana zafi, kasancewar ba mai yawan magana ba ne. Ya janyo goran ruwa ya balle murfin ya kafa baki yana tuno fuskarta yana murmushi. Garin tunani ya ƙware sai da maraice sannan ya koma gida bayan ya ɗauki hutun sati 2. Daga ranar suka fara zuba soyayya, baya fita ko ina daga gida sai masallaci. Sai da ya shafe sati 2 suna zuba soyayya cikin kulawa sannan ya koma fita kamfani. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wai.